Farko da ya kamata ka fara sani shine akwai abin da muke kiran shi da point. So ya tsarin ba ma ɗalibai maki yake a university? Yana da mahimmanci ka san wannan. Kar ka je ka shiga university da ka ƙarshe ka je ka yi ta shirme, ka tashi da carry over. Saboda mostly yanzu wasu ka tashi da carry over, wasu kora suke. So ka je ka yi ma iyayenka asaran kuɗi. So I will try all my best, duka courses ɗin da zamu yi, courses takwas ne a first semester. So duk zan koya muku kowane ɗaya daga cikinsu. Kuma ina da aboki, zan gayyato shi, inda ya fi ƙwarewa zai koya muku. Ni ma inda nake da ƙwarewa zan koya muku. Wa ya sani? Ƙila ka fi fahimtar nashi, ƙila ka fi fahimtar na. So yanzu ya ne tsarin makin university yake? Bara mu fara da shi mu ga yadda suke ba da maki. So a kowane za ka ga kana da mu, kamar yadda na faɗa, courses takwas zamu yi. Ƙila kana University Kano ne. Ni in baka sani ba, ina University ABU ne, ABU Zaria, nan Kaduna State, Ahmadu Bello University. A nan nake, ina yanzu 100 level. So ya tsarin makin nasu yake? Abin da za mu fara koya kenan. Saboda idan baka san wannan abin ba da zamu yanzu, wallahi ka kiyaye kanka. Saboda idan ka je ka samu carry over, I'm so sorry. So yayin da tsarin university nasu yake, makin nasu yake, na farko akwai courses. Za mu fara da course. Akwai courses kala kala. So mu a ciki akwai za mu yi gens. Zan yi bayanin menene gens. Gens za mu yi guda biyu. Da nan akwai irin su Maths 101, akwai maths. Na bari riƙe gabaki ɗaya course code ɗin ba, ba riƙe gaba ɗaya course code ɗin ba, amma na san akwai Maths 103, shine calculus da differential equation. Akwai Maths 101, shine na logic da sauransu. Akwai abin nan maths dai, na san dai course na maths guda uku ne. Ban san, ba zan iya tuna gaba ɗaya ba. Akwai Gens 111, akwai Gens 101 ma, ina ga haka ne ko. Kamar dai na faɗan muku, zan sa muku PDF ɗin so that ku gani a cikin screen ɗina duka course code ɗin da kuma abin da ya kamata ka sani. Then da kuma bayan gens da akwai maths, dan kuma sai physics. Akwai shi ma physics course biyu zamu. So in kuka irga nawa kenan? Biyu, biyu, huɗu, ga uku. So a ƙa'ida takwas takwas muka yi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So I think kamar akwai stat. Ina zuwa mu gani. Ok, na tuna, ba statistic ba ne, CS ne course. Wannan shine na computer science din course ɗin nan. So idan kuka haɗa gaba ɗaya za ku ga muna da courses guda nawa? Guda takwas. So kowane courses ɗin nan akwai abin da ake faɗin maka a kan shi. Idan za a ba da makin wannan course ɗin, idan ka ga an sa CU, yana nufin credit unit. So da wannan credit unit ɗin shine ke faɗin wai awannin da ya kamata kai kana karantar wannan course ɗin. So idan ka ga 1, yana nufin wai awa ɗaya za ka yi, 2 awa biyu, awa biyu, awa biyu, awa biyu, awa biyu, awa biyu, awa biyu. So idan muka haɗa gabaki ɗaya adadin awannin, za mu ga yana faɗin mana a kowace rana ana buƙatan ka samu 15, ya zama ka samu 15 credits idan ka gama gabaki ɗaya wannan kenan. So credit units ɗin kowane course daban. So wannan idan kuka ga Gens 111 yana da credit unit 1, Gens 101 yana da credit unit 2. So wannan credit unit ɗin da shi ne za a yi amfani idan aka zo yin maka maki. Zan ƙara shi abin so that ku fahimta da kyau. So credit unit yana faɗin wai awannin da ya kamata a ce ka bayar, ko kuma malamin da zai mu karatu awannin da zai ɗauka wurin koyar da ku. So Gens 111 zai ɗauki awa ɗaya. Gens 111, in ba ku san wani course ba ne, shine nationalism, kamar government da kuke a secondary school, government. Maths 103 course ne irin na su calculus, differential equation. So anyway, wayannan su ne awannin da ake buƙata kowane course a cikin nan a ce malamin ya ɗauka yana koyar da ku. So mai Gens 111, malamin zai ɗauki awa ɗaya yana koyar da mu. So idan ya ɗauki awa ɗaya, na farko akwai GP. Idan suka zo yin jaraba, so ƙaddara yanzu da aka yi jaraba sai ka sami A a Gens 111, ka sami A ma a Gens 101, shine English and Communication. Wannan ka sami A shi ma, ka yi sa'a ka sami A uku, ka fita da B a nan. So ƙaddara da kuka yi exam sai result ɗinka ya fito a haka. So idan result ɗinka ya fito a haka, kowane GP akwai abin da yake nufi, ana kiran shi da grade point. So Akwai abin da ake kiran shi da kuma score point, SP kenan. Score point, me makin da ka ci, me point ɗin, me score point ɗin da ka samu. So da muka yi jarabawan gens da test da assignment duka dai na fita da A ne. So da na fita da A, A grade point ɗin yana haka ne. A tana matsayin 5, B yana matsayin 4, C tana matsayin 3, D yana matsayin 2 ne ina ga ko? E haka ne. E yana matsayin 1, sai F yana matsayin 0. So kun gan su A5, B4, C3, D2, E1, F0. So ya ake samo score point? So idan suka zo yin maka makin, sai su ce to a gens 111 ka fita da A, me credit unit ɗin shi? 1 ne. So me A ɗin mu dama grade point ɗin mu 5 ne. Sai mu ce to muna da 1 times 5, saboda A ka fita da shi zai zama kana da 5 point kenan. So gens 101 ka fita da A shi ma, amma shi kuma credit unit ɗin shi 2 ne. So sai ya zama kana da 2 times 5. Wannan masu 101 ka fita da A, yana da credit unit 2, sai su ce to 2 times 5. Masu 101 ka fita da A, yana da credit unit shi ma 2, sai a ce shi ma ka fita da 2 times 5 point ɗinka. Wannan 4 kenan B, sai a ce to kana da credit unit ɗin shi 2 ne, amma ka fita da B, zai zama kana da 2 times 4. Wannan 2 times 3, 2 times 3, 2 times 5, 2 times 5. So kun ga yadda suke samu maka score point. So idan suka samu maka score point ɗin nan, bara mu marking 5, 10, 10, 10, 8, 6, 6, 10. Sai a ɗauki gabaki ɗaya adadin wannan abin da ka ci. So za mu ga nan 20, 30, 65. So zai zama ka fita kana da, sai a ce TSP ɗinka, wato total score point, kana da 65 muka lissafa ko 65. Sannan total credit unit ɗinka kuma nawa ne? Kana da 5. So za mu ga yadda suke iya cire wanda yake da first class da wanda yake da second class. So da sai su ce to yanzu domin a samu grade point average ɗinka shine ake kira da GPA. GPA wannan kar ku manta first semester ne. A second semester ba haka za su mamakin ba, ko wani abu da za su ƙara, za su haɗa da wayannan, amma su kan ƙara wani abu, zan faɗa muku shi. GPA ɗinka yanzu, GPA ɗinka shine abin da ya kamata ka damu da shi. Idan ka fita da GPA mai kyau a bugun farko, so kuma Allah ya taimake ka CGPA ɗinka na gaba suka dinga yin kyau, za ka fita da first class a makaranta. So GPA shi ne determining ɗin ka fita da first class a first semester ko second class ko kuma third class ko kuma pass. So sai su ce to GPA ɗinmu, wato grade point average, grade point average, sai su ɗauke su ce TCF ɗinka, TCP kenan, TSP sorry, 65 kenan, TSP 65, sai su ce divided by 15. So idan kuka calculating TSP ɗinmu divided by TCU ɗinmu, total credit unit da kuma wannan, za ku ga gabaki ɗaya zai baku 4.3 ne, 4.3 GPA. So idan ya zamo ka fita da 4.3 GPA, so ga yanda abin yake nan. Idan GPA ɗinka ka fita da, idan kana da 4.5 zuwa 4.5 to 2 to 5, wannan shine na yan first class A kenan. Idan kana da 3, ko kuma bara kawai mu kira shi da first class, idan kana da 3.5 zuwa 4.49, wannan shine na second class offer, na second class. Idan kuma ga second class lower, shi kuma ya fara daga 2.5 zuwa 3.49. Wa'innan su kuma su ne na 'yan second class lower. Akwai na third class, akwai kuma na yes, akwai third class, akwai, zan nuna muku dai abin nan ɗin saboda ban san cika allon. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine gashi nan first degree. Idan ka gama da wannan kenan, 1.5 to 2.49 shine nan na 'yan third class. Yawwa. So kamar yadda kuka gani. So a nan yanzu tunda kana da 4.3 kai a ƙashin kanka, idan kuka gama karatu a nan, mun gama gabaki ɗaya abubuwan mu ne na first semester. Ga courses ɗin da muka ɗauka na first semester, ga makunan da na ci na GP ɗina, ga iya ƙoƙarin da na yi. Ku kalla ku ga a duka maki na babu B, amma da me na ƙare? 4.3. Da na ƙare da 4.3, nawa na samu? Na fita da second class upper. Still ban kai matakin first class ba. Wannan first semester kenan. So sai ka tashi kai da gaske, wallahi ba wasa suke ba. So wannan kenan. Idan aka zo a second term, yes, sorry, wani ce second term. Idan aka zo second semester, so akwai courses ɗin da ba za ku yi ba, wasu za a rage su, wasu credit unit ɗinsu zai ƙara yawa. Kamar yadda na ce, zan nuna muku PDF ɗin courses ɗin daga 100 level zuwa 400 level. So wannan ina calculating ɗin 100 level ne na first semester. Yanzu za mu je second semester. To a second semester nan mun yi jarabawan first semester, gashi nan na fita da 4.3 GPA, shine na fita da second class upper kenan, ina heading to first class. No bad. So idan na fita da wannan sakamakon, let's say a ce da aka zo second term, kai, ku yi haƙuri. Idan aka zo second semester, yawwa, second semester. So ga abin da muke da shi a GPA ɗinmu na total score point ɗinmu, mun samu 65 ne. So a second semester za a ƙara lissafa TSP ɗina na gaba ɗaya, course ɗin da na ɗauka da GP ɗina. Za su ƙara maimaita wannan abin, sai su ce to yanzu suna da TSP ɗina na first semester, TSP ina da 65, then TSP na second semester ƙaddara a ce ina da 50, ko kuma bara mu ce 60. Na abin da za su yi in suka zo calculating. So kaddara a credit unit in second semester an rage wasu courses ɗin, ƙila babu Gens 111. Idan aka cire su, kun ga zai zama total credit unit ina zai zama a cikin 15 a cire biyu. Wannan ina faɗin muku na second semester ne. Wannan na second semester, TSP 2, second semester, first semester. Then TCU 1 shine first semester, which shine ga nan mun lissafa 15 credit unit. Then TCU 2 kuma shine second semester. So muka ce muƙaddara sun cire courses biyun nan, yanzu zai zama babu ma total credit, zai zama nan muna da 12 kenan. So a second semester ga total credit unit mu, ga TSP da muka samu. Haka ma a first semester, and yes, first semester ga total credit unit, ga TSP ɗin. So idan muna so mu lissafa mu ga a second semester za mu fito da first class ne ko second class, ya za mu gane? Sai mu ce to ga ƙoƙarin da na samu na TCU credit unit, ga kuma total score point ina. So yanda zan gane shine sai in ce to a nan a second semester ba za su yi maka amfani da GPA su faɗan ma kai first class ba ne, a za su yi amfani da abin da ake kiran shi CGPA, wato cumulative grade point average. Cumulative grade point average, za su yi cumulating GPA ɗinka sai su faɗan maka menene abin da ka samu. So idan aka yi cumulating, yadda suke cumulating ɗin shine za su ce to yanzu a nan a first semester ya ci 65, sai a rubuta. A second semester ya ci 60, sai a rubuta. Sai a ce to idan aka haɗa su a raba muwa nawa ya ci a credit unit ɗin shi a first semester 15, second semester 12. So bara mu sa calculator mu gani. Sai su ce to kana da wai 65 a haɗa da 60, muna da 125. Wannan muna kar ku manta muna nemo menene? CGPA. Wannan muke nemowa saboda kamar yadda na faɗa muku, kun ga na haɗe su ne, na haɗa TSP ɗina na first semester da second semester, shine ya zama cumulative, na haɗe su. So yanzu ina so in gano menene. To sai nan ga credit unit ɗina a wannan da muka ɗauka na yin karatu, in aka haɗa total ɗinsu gashi nan, da kuma abin da na samu na grade point ɗina shine TSP. I hope you are together with me. So mun samu 125, then sai ka ce 125 ɗin nan ka raba muwa total credit unit ɗinka, shine sai ka ce 15 divide by, sorry, 15 plus 12, so zai ba mu 27. So yanzu sai mu ce to yanzu idan muna so mu gane CGPA ɗinmu, da wani class muka fita, first class, First class ko second class ko second class upper ko second class lower ko third class. So sai mu ce yanzu CGPA ɗin mutum da za mu gano shi, gashi nan, shine wannan bara dai ne hakan, is equal to T TSP1 plus TSP2 plus TSP har ka gama makaranta. Ka so ɗaya za ka yi amfani da GPA, the rest za ka yi ta amfani da CGPA ne. So sai mu ce shi kuma wannan TCU1, TCU2, shi ma har ka gama makaranta. So gashi nan da muka calculating abin da muka gani, sai mu ce to 125 divided by 27. So da muka yi, sai ya bamu ina da 4.6. Wow, 4.6. To idan muka kalla range ɗin first class, 4.5 to 5, ina da first class ne. So gashi nan a second semester da na calculating, ina da second class. So yanda suke shi ne, za next semester da zai zo, ko in ce next, idan ka je 200 level, inda semester biyu ne a kowane level. So in ka je second semester a 200 level, za su ƙara cumulating, haka za a yi ta maka. So hisa idan mutum ya fita aka ce ya gama makaranta da first class, so gaskiya ku sara mishi, saboda ya yi mugun ƙoƙari. So hisa tun a tashin farko ka yi da gaske. In ma za ka yi wasa, ka bari ya kunje ajin ƙarshe sai ka yi wasa, amma a tashin farko kar ka yi wasa, saboda a nan ne ake bugo makin. Saboda kun ga kusan courses nawa na ɗauka, wajen courses takwas. So idan muka je 200 level, courses ɗin ba su kai haka ba. Haka kana gaba suna raguwa, kana gaba suna raguwa. A ƙarshe ina ga kaman courses huɗu ne ko biyar ne ma za mu ɗauka, shikenan. Zan sa muku PDF ɗin ku gani. Idan kai ɗalibin ABU ne, so za ka iya bibiya na, saboda duk karatun da za mu yi shi zan dinga koya mana a nan guraren har na gama makaranta, daga farko har ƙarshe. Duk courses ɗin da suka yi min sai na juye muku shi a YouTube channel ɗin nan. So let's see, za mu fita da first class ko ba za mu fita da shi ba? In dai har mun kai har ƙarshen makarantar nan, ni kuma zan faɗa muku idan na fita da first class ko ban fita da first class ba. Let's see. Shi ma abokina ku haɗu da shi later on idan ya zo yin muku nashi.